Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Yi wa da an ka ce a yi, ka samu kenan mi, ka samu mataki ɗaya. Sannan a wani biyu, ka yi abin dan Allah, dan Allah ka yi kaɗai, ba ka yi dan mutane ba, ka sami mataki na biyu. A wani uku, yana cikin mashi'ar Ubangiji. Ba dole na ba aikin da ka yi na ibada sai Allah ya karɓa. A'a, Allah yana karɓar abin da ya so na, kuma abin da bai so ba bai karɓa. Kamar yadda kaga mutane, sai Allah ya shiryar da wasu kuma Allah ya batar da wasu. Shi Allah abin da ya ga dama da halitta, halitta shi ce. To shi yasa kenan waɗanda abubuwa guda uku ya kamata mu damu a kansu. Abu na farko dai, mu yi abu daidai wa da annabi ya ce a yi. Abu na biyu, mu yi fama zuciyarmu, mu cire ta daga mutane, mu mai da zuciyar don Allah take yi. Sannan wance ne ya na uku, mu roki Allah shi karɓa mu. Mu koma kenan mu kaskantar da kanmu, mu roki Allah shi karɓa mu. Dan in bai karɓa ba kuma, ba wanda ya sa Allah ya karɓa dole. Ba wanda ya sa Allah ya karɓa dole. Yasa aka yi kare wani mutum, aka ce yayi ibada, yayi ibada shekaru wajen 70, yana cikin daji, ba shi komai sai ibada. Annabi ya ce da aka zo ranar hisabi, an gaje Allah ya ce ku ba shi rahamata da ku ba shi aljanna ta don rahamata. Manzo Allah ya ce sai mutumin bai yi ladabi ba, sai ya ce ko kuma dan ibadar da ya yi. Shikenan sai Allah ya ce ai ibadar ka ban karɓa ba, ko na ce maka na karɓa? Duk abin da kai cikin ibadar ka ban karɓa ba. Ya ce akwai abu guda da kai na alheri, shi kadai na karɓa, amma da sallar ka da azumin ka na shekara 70 da sadaka ka da komai ban karɓa ba. Wata rana kana da kan hanya, ka isko kaya a kan hanya, ka ɗauke ka gusuwa, shi ɗaya na karɓa cikin ibada ka, dan shi ɗaya zan saka aljanna. Inda ba kai wannan ba da ba ka samu. To kaga kenan ni muke mu kenan ni muke. To ko daga cikin mu akwai wanda ya sami labarin Allah ya karɓan masa? Ba wanda ya sami labari. To kowanne mu bai da tabbacin Allah ya karɓan masa. Yi dai muke. Wannan kafa guda biyu su za mu faman abun nan. Mu yi wa da annabi ya ce a yi, sannan kuma ga zukatanmu mu sa Allah, dan Allah muke abin. To yanzu wance ne hakan sai dai addu'a, wancan sai dai addu'a. In Allah ya karɓar mu da shi kenan mun dace, in bai karɓa ba kuma shi kenan mun tabe. Kar Allah ya sa mu tabe, Allah ya karɓar muna. Ba taƙaice dai, masu yin ibada su sa wannan abubuwa cikin zukatansu. A wani farko, kai ƙoƙari ka yi wa da an ka ce a yi. Dan inda duk ka zo da ibada ba wa da an ka ce a yi ba, an ka ce maka wacce ka yi haka nan. To in baka samu ba wanda ya ce a yi haka nan ba, kenan matsawar ibadar ka bata zama da annabi ya ce a yi ba ne, ka gani shi kenan ka tabe, tunda kai ba manzo ba ne aikake daga Allah. Annabi ne Allah ya gaya ma kuma ya faɗi wanda za a yi, kai ba haka nan kai ba. Kaga tun da nan ka faɗi. Abu na biyu, in ka yi daidai sai an ka sami ga zuciyarka kai ai ba dan Allah kake yi ba, dan saboda mutane ka su zarge ka. Kaga ka faɗi, sai Allah ya ce tafi zuwa inda mutane su biya ka, ni na biya abin da aka yi saboda ni. To wancan na uku shine an mashi'ar Ubangiji, in ya so ya karɓan mu da shi kenan. Saboda Allah in ya batar da wanda ya ga daman batarwa, ya batar da shi ne ba dan ya yi masa komai ba, dan saboda ya ga daman ya batar da shi ne. Saboda mu bayan Allah ne. Ko kai ko a dabbobi ma ba bayan ka ba ne, ba kai ka halicce su ba. Amma in an ce dabbobin ka na kawai da kace ma yara kame kajin nan yanke su zai, ko da ka dawo sai ka ko an kame wajen ɗa biyar, sai ka ce a kai ba duka na za a yanke ba, sai ka kama kana jinjinawa, a wanga a sake shi, wanga shi a yanke shi, wanga a sake shi, wanga a yanke ka yi da ka ga dama kenan. Ba ma kai ka halicce su ba, dan an ce naka na ɗaya kuma sai ka yi da ka ga dama. To ba dai mu wajen Allah shi kama kai sa wuta wani shani ga Allah ba komai ba ne, in ya so sai ya shigar da kai wuta, tunda bawan shi ne, ba wani kuma wanda zai jaye da shi akan zamawar ka bawa ne. Da shi yasa mu yi ta ibada kuma mu yi ƙoƙarin koyo yanda annabi ya ce a yi, sannan sauran al'amarin kuma mu bar ma Allah, mu yi ta roƙon Allah, mu yi ta kaskastar da kanmu ga Allah, kuma mu bar rena ayyukan alhairi. Wani ɗan aiki da za ka yi na alhairi kaɗan ne shi Allah zai ji daɗi ne.
Ɗan abin nan da ka gani kaɗan ne, shi Allah zai ji daɗi ne da dalili ne sai ya baka matsayi ya karrama ka ranar kiyama. Kuma akwai laifi wanda yake kaɗan ne kana ganin karamci ne, a kan shi Allah zai fushi da kai kuma har ranar alkiyama shi walakanta ka. Shi yasa a taƙaice dai wannan shine amsar tambaya mai tambaya. Allah shi ba mu ikon aikata mai kyau. Na'am.